Barkamu da warhaka, ga labarun tare da ni Kasimu Muhammad. Farko muhimman kanunsu. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta yi gargaɗin samun gagarumar ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar sakamakon shirin Kamaru na sako ruwa daga madatsar Lagdo. An ja kunnen gwamnonin Arewa da su yi amfani da wannan damar da ta tallafin gwamnatin tarayya domin ceto jihohinsu daga faɗawa cikin ha'ula'i. Yunwa da ke matuƙar barazana ga zaman lafiyar al'umma ko su rasa su ta barin ƙasa zuwa yawon hijira. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross ta ce sama da mutum 24,000 ne suka ɓace a Najeriya, akasari a arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon rikice-rikice da ake fama da su. Hukumar yaƙi da fasa ƙwabrin yankin jihar Kebbi ta bayyana cewa kashe jami'anta da aka yi akan hanyar Bunza zuwa Ɗakin Gari ba zai kare mata gwiwa ba a ƙoƙarin da take na yaƙi da shigowa da miyagun ƙwayoyi ko fasa ƙwabri. A yau muna Litinin 11 ga watan Safar shekara ta 1045, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Agusta shekara ta 2023 miladiya. A hali yanzu sai ku biyo ni domin ku ji cikakkun labarun. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta yi gargaɗin samun gagarumar ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar sakamakon shirin Kamaru na sako ruwa daga madatsar Lagdo. NEMA ta ce lamarin zai fi shafar garuruwan da ke kusa da kogin Benue da Niger, don haka ta ba da shawara a ɗauki matakan gaggawa don kaucewa tafka asara. A shekarar ta gabata dai an tafka gagarumar asara da ta hada ta da dukiya da rayukan jama'a sakamakon sakowa daga madatsar Lagdo ta Kamaru. Dr. Mustapha Habib shine shugaban hukumar, wanda ya faɗa cewa mahukunta a Kamaru za su fara sako ruwan Lagdo da kaɗan-kaɗan, kuma tuni ya ja hankalin ofisoshin hukumar na jihohin Kogi da Benue da Niger, waɗanda su ne suka fi zama cikin hatsari idan aka sako ruwan. An ja kunnen gwamnatocin Arewa da su yi amfani da wannan damar ta tallafin gwamnatin tarayya domin ceto jihohinsu daga fadawa cikin haƙula'in yunwa da ke matuƙar barazana ga zaman lafiyar al'umma ko su rasa su ta barin ƙasa zuwa yawon hijira. Wasu masana da suka tattauna a cikin shirin Ina Dalili na Equity TV sun lura cewa a halin yanzu arewacin Najeriya su ne mafi fama da ƙalubale iri-iri, tun daga na talauci a sanadiyar 'yan bindiga da suka aikin noma da makamantansu. Shugaban masu ta'amali da mulkin dimokuraɗiyya na jihar Kebbi, Alhaji Isa S. Kudu, ya ce ko shakka babu idan dai gwamnoni suka yi amfani da kuɗaɗen ta hanya ta gari, to kuwa al'umma za su sami sa'ida. Abdulrahman Abdulrahman na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ya ce gwamnatin tarayya ta cire tallafin man fetur ɗin ne ba tare da la'akari da cire tallafin zai haifar ba. To amma ya ce tsarin da Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya ta fitar a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shetima na baiwa kowace jiha naira miliyan 5,000 tsari ne mai kyau, wanda tabbas idan aka yi amfani da shi yadda ya kamata zai rage wahalhalu da al'umma suke fama da shi. Ya ce idan har ana so ya yi adalci a wurin rabon wannan tallafin shine dole sai an ɗauko waɗanda ba 'yan siyasa ba da 'yan jam'iyyu masu mulki da kuma 'yan adawa wurin ganin cewa an haɗa kai da su domin ganin wannan tallafin ya isa ga talakawa.
Ni a nawa fahimta ko jihata a zo wannan miliyan wannan waɗannan naira biliyan 5, to idan za a raba su akwai matakin da ya kamata a ɗauka, akwai mutanen da ya kamata a sa ciki, ba yadda gwamnatin jihar Kebbi ke yi inda aka hito ba har zuwa yanzu. Shine lokacin da duk abin rabo ya tashi, gwamnatin jihar Kebbi za ta nemi 'yan jam'iyyarta, za ta nemi 'yan siyasa, yalla masu dattako ko marar dattako, gare su ta hannanta wannan abin. Bayan ta hanna ta sai ta juya.
Duk dai a cikin shirin, shi kuma marubuci a kafafen sada zumunta, Injiniya Adamu Attahiru, na ganin cewa idan har gwamnati za ta fito da tsare-tsare kamar ɓangaren sufuri, tabbas zai sauƙaƙa wa al'umma da kuma rage musu wahalhalun da suke fama da shi.
Tun da biliyan 500 an ka samu ga wannan watan. To wannan watan sai a ce gwamnatocin jihohi su yi tsari na motocin sufuri. In an ka ɗauko kowace local government an ka sai mata motar sufuri guda wadda akallan kowace mota
mai amfani da fetur wannan.
Ko amfani take da fetur, amma dai in an ka ta ɗauke ma talaka, ko ɗan PDP ko ɗan APC ko ɗan LP ko ɗan wani party ko ɗan Kirista ko Musulmi, kowanne ne, in dai yana cikin zaune cikin jiha ya ji an ɗauke mai harkar sufuri, misali Kalgo da ake zuwa ₦300, an ka ce naira 50 50 ko naira 100 100, ita kuma gwamnati tana yi ne duk abin da an ka samu a sha mai kuma a biya ma'aikata su direbobi. Ko yanzu da ake ba gwamnati bata shigo ba, wallahi zaune suke da yawan su ba su samun fasinja.
Daga birnin Kebbi, Abdulrahman Abdulrahman, labaran Equity TV.
To madalla, Malam Abdulrahman. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Red Cross ta ce sama da mutum 24,000 ne suka ɓace a Najeriya, akasari arewa maso gabacin ƙasar, sakamakon rikice-rikice da ake fama da su. Hukumar ta ce Najeriya tana da sama da kashi 40 cikin 100 na mutanen da suka ɓace a Afirka. Kuma a sauran sassa na duniya, 'yan Najeriya da dama sun ɓace saboda rikici da bala'o'i da kuma ƙaura zuwa sabbin wurare. Da yawa daga cikinsu ba su koma garuruwansu ba shekaru da dama, kuma danginsu koyaushe suna cikin neman su. Hukumar ta ƙara da cewa tana sane da iyalan waɗanda suka ɓace, za ta ci gaba da ƙoƙari don ba su amsoshi da suka buƙata. Hukumar yaƙi da faskwabrin yankin jihar Kebbi ta bayyana cewa kashe jami'anta da aka yi akan hanyar Bunza zuwa Ɗakin Gari ba zai kare mata gwiwa ba a ƙoƙarin da take na yaƙi da shigowa da miyagun ƙwayoyi ko fasa kwabri. Shugaban hukumar na yankin Kebbi, Dr. Ben Oramulugbo, shine ya shaida hakan a wani taron gaggawa da ya kira domin bayyana juyayen hukumar na kashe ma'aikatanta biyu da kuma miƙa kuma san miyagun ƙwayoyi da hukumar ta sake samun nasarar cafkewa. Umar Afanda ya halarci wannan taro, ga kuma rahotonsa.
Mahalarta wannan taron da duk cike suke da ɗimbin baƙin ciki da juyayen kisan gilla da wasu da ake zaton 'yan ta'adda ne suka yi wasu ma'aikatan kwastan a bisa hanyar Bunza Ɗakin Gari zuwa Koko a lokacin da suke bakin aikinsu. A baya bayan nan dai hukumar kwastan ta wannan yankin ta tsananta kame da cafke miyagun ƙwayoyi da aka sha ƙoƙarin shigowa da su daga bakin iyakokin Kebbi ba tare da samun nasara ba. Don haka kisan ma'aikatan hukumar biyu, Sufeto Kabiru Shehu da wani ɗaya Abdullahi Muhammad, bai zo hukumar da mamaki ba. To sai dai baya zama dalilin na ja baya a ƙoƙarin da take na hana shigowa da musamman ƙwayoyi da ke mummunan ta'adi da ƙarawa ta'addanci gindin zama. Shugaban hukumar na wannan yankin, Dr. Ben Orama Lugbo, wanda ke matuƙar kyamar lamarin miyagun ƙwayoyi inda kuma yake tsayin daka domin hana shigowa da su, ya ce ko da yake har yanzu ba a tantance makasan ma'aikatan nasa ba, ko 'yan ta'adda ne ko 'yan ramuwar gayya. To amma babu ja da baya, kuma ma hukumar ta baje fatsarta da nufin gano ko masu wane ne. Bayan gudanar da addu'ar minti 1 ta al'ada da nufin neman gafarar ilahu zuwa gare su, sai aka shiga saka hannu domin mika kumshin tabar wiwi 371 da fakitin ƙwayoyin diazepam 98 zuwa ga hukumar hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi NDLEA. Kazalika an sake mika wasu kumunsa na fatun jaki kwara 1,080 ga hukumar kula da hana halaka wasu dabbobin gida da na daji. Sauran kayan da aka kama kuwa sun hada da buhu 10 kumshe da shaƙe, buhun shinkafa 37, lita 300 na man fetur, dila 16 na kayan gwanjo da kuma mota ƙera Toyota Corolla da aka yi amfani da ta wajen fasa kwabri, da duka kuɗin suka kama fiye da miliyan 164. An dai zagaya da manema labaru domin ganin irin yawan kayan da aka kama. Umar Afanda Muhammad, labarun Equity TV.
A nan muka kawo ƙarshen labarunmu na cikin gida. Idan kuma muka leƙa a ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa yayin da wa'adin sa'o'i 48 da aka bai wa jakadan Faransa a Nijar ya cika, sojin ƙasar sun sake ɗaukar wasu matakan soji, sun umurci datse samar da ruwa da kuma wutar lantarki zuwa ofishin jakadancin Faransa da ke Zindar. Rahotanni sun tabbatar da cewa sojin sun gargaɗi hukumomin da ke da alhaki haka da su tabbatar sun bi wannan umarni. Sojojin juyin mulkin jamhuriyar Nijar sun umarci ƙasa samar da wuta da kuma ruwa zuwa ofishin jakadancin Faransa da ke ƙasar. Sun umarci dakatar da kai abinci zuwa ofishin jakadancin da ke Zindar, kamar yadda rahotannin suka tabbata a ranar Lahadi 27 ga watan Agusta. A wata sabuwa kuma, Faransa ta bayyana cewa jakadanta ba zai fice daga Nijar ba.
Jakadan na Faransa a Nijar zai ci gaba da zama a cikin ƙasar duk da matsatsin lamba daga sojojin da suka yi juyin mulki, in ji shugaba Emmanuel Macron. Macron a jawabinsa ga jakadun ƙasashen waje ya jaddada goyon bayansa ga hamɓararren shugaban Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya ce ba zai murabus ba. A cewar Macron, wannan matakin ya nuna Bazoum mutum ne mai ƙarfin hali. Wa'adin sa'o'i 48 aka baiwa jakadan Faransa Sylvain Itté domin ya bar Nijar ya riga ya cika. Macron ya ƙara da cewa Faransa ba za ta canza matsayinta ba na Allah wadda da juyin mulkin soja a Nijar, tare da nuna goyon bayanta ga Bazoum. A nan ne duka-duka muka kawo ƙarshen wannan labari, sai dai kamin mu kwashi namu ya namu, muna ɗauke da rahoto na musamman akan cikar jihar Kebbi shekaru 32 da ƙirƙirowa, wanda Abubakar Muhammad Yardu ne ke ɗauke da cikakken rahoton.
Jihar Kebbi, wadda ke da hedikwata a garin birnin Kebbi, ta kasance ɗaya daga cikin jihohi tara da shugaban ƙasa a tabarkin mulkin soja, wato Janar Ibrahim Babangida, ya ƙirƙiro daga jihar Sokoto a ranar 27 ga watan Agusta shekara ta 1991, wadda ranar Lahadi 27 ga watan Agusta na shekara ta 2003 ta cika shekaru 32 da zamowa cikakkar jiha daga cikin jihohi 36 da kuma birnin tarayya da ke akwai a faɗin tarayyar Najeriya. Ƙirƙiro jihar Kebbi ke da wuya, nan take majalisar ƙoli ta mulkin soja ta Najeriya ƙarƙashin Manjo Janar Ibrahim Babangida ta zauna kuma ta amince da naɗa sababbin kantomin mulkin soja ga waɗannan sababbin jihohi da aka ƙirƙiro. Jihar Kebbi ta samu kantoman mulkin soja, wato Kanal Patrick Newton Aziza. Kanal Patrick Aziza ne kantoma na farko da ya soma aza tubalin ayyuka domin maidowa da garin birnin Kebbi babban birnin jiha maimakon hedikwatar ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi. Juyawa tsarin dimokuraɗiyya ke da wuya, nan take aka zaɓi Alhaji Abubakar Musa Garkon Yawuri matsayin gwamna farar hula na farko. Kama aikin sake da wuya, gwamna Abubakar Musa Yawuri tare da Alhaji Sani Aliyu Augi suka kasance gwamnan jihar Kebbi da mataimaki na farko a tsarin demokuraɗiyya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRC mai alamar mikiya. Alhaji Abubakar Musa Garkon Yawuri ya kafa tarihi a jihar ta Kebbi domin shine wanda ya gina rukunin gidaje da ake ce ma DG Quarters, rukunin gidaje masu ɗakuna ɗaya, biyu da kuma uku a shirya Gese Phase 1. Garkuwar na Yawuri ba a nan kawai ya tsaya ba, domin shine ya yi kwaskwarima a rukunin gidaje da ake ce ma Gwadon Gwaji Quarters da dai sauran ayyuka da dama, duk dai a cikin shugabancin jihar Sani Abacha, wato tsakanin shekara ta 1993 zuwa 1996. Jihar Kebbi ta samu kantoman mulkin soja guda huɗu, wato kwamishinan 'yan sanda Hamma Misau, Kanar Salihu Tunde Bello, Kanal John Uba da kuma Kanal Sama'ila Bature Chama, wanda shine kantoma mulkin soja ɗaya da ya miƙa ragamar jagorancin jihar Kebbi ga zaɓaɓɓen gwamnan farar hula a watan Mayu shekara ta 1999, wato Alhaji Muhammadu Adamu Aliero. Gwamna Muhammadu Adamu Aliero a matsayin gwamnan farar hula a cikin jinjirar jiha ya yi ƙoƙarin aiwatar da ayyukan ci gaba masu tasiri ga rayuwar jama'ar jihar nan. Ayyukansa sun haɗa da jami'ar kimiyya da ƙere-ƙere da ke garin Aliero, makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma a garin birnin Kebbi, faɗaɗa manyan asibitocin birnin Kebbi, Argungu, Yawuri da kuma Zuru, nan shimfiɗa hanyoyi da kuma haɗa birane da ƙauyuka fiye da 300 da layin wutar lantarki na ƙasa, wato National Grid. Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya share shekaru 8 akan kujerar gwamnan Kebbi, inda a shekara ta 2007 gwamna Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari ya gaje shi a matsayin gwamnan Kebbi a jam'iyyar PDP. Bayan kama aikinsa, gwamna Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari a watan Mayu na shekara ta 2007 ya mai da hankali sosai a fannonin ilimi, aikin gona, kiwon lafiya da raya birane da karkara. A fannin ilimi, gwamna Ɗakin Gari ya gina makarantar fasaha da kere-kere ta jiha a garin Ɗakin Gari, gina makarantun sakandare fiye da 50 a kowane sako da lungu na jihar Kebbi. Gwamna Sa'idu ya kuma gina sabuwar tafare asibiti, wato Kebbi Medical Center, a garin Kalgo. Kazalika akwai asibitocin da ya ɗaukaka zuwa manyan asibitoci, wato General Hospital, masu yawa a faɗin jihar nan. A fannin shimfiɗa hanyoyi kuwa da wutar lantarki, gwamnan Ɗakin Gari ya samu jinjinar ban girma daga jama'ar jihar ta Kebbi. A samu Ɗakin Gari shine ya shimfiɗa hanyar ta ratsa gulbin Dukku, wato birnin Kebbi zuwa Makera zuwa garin Kangiwa. Kazalika akwai hanyar Sahara daga Natsini zuwa Augi da kuma Baguni zuwa garin Bacaka, kuma Madamfara, Laima, Sarka, Yaldu zuwa garin Jantullu. Sa'idu Usman na samu ɗakin gari shine gwamna na farko da ya ba da kwangilar gina sabon sakatariya a ƙauyen Gwadon Gwaji, haɗi da faɗaɗa filin sauka da tashin jiragen sama da ke garin Ambursa zuwa na ƙasa da ƙasa. A ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2015, wa'adin mulkin sa na shekaru 8 ya zo ƙarshe, aka zaɓi gwamna Abubakar Atiku Bagudu na jam'iyyar APC a matsayin sabon gwamnan jiha. Kama aikin sake da wuya, Sanata Atiku Bagudu ya fito da aikin noman rani na Anchor Borrowers, wanda shugaban ƙasa na wannan lokacin Muhammadu Buhari ya kaddamar a garin Zauro da tsabar kuɗi naira biliyan 5. A lokacin mulkin sa, jihar Kebbi ta samu kamfanin sarrafa shinkafa kamar Wakon da ke garin Argungu, Lolo Rice a garin Kamba, Gano Rice a garin Goro da kuma Sajo Rice Mill a garin Birnin Kebbi. Bugu da ƙari, Sanata Atiku Bagudu ya shimfiɗa tare da faɗaɗa tituna a cikin garin Birnin Kebbi da sauran waɗansu ƙananan hukumomi. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu ya shirya shiraruwan kula da kiwon lafiya kyauta ga jama'ar Kebbi fiye da sau biyar, inda yake gayyato likitoci daga ƙasashen waje daban-daban. Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya kammala mulkinsa na shekara 8 a ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2023, kuma jihar Kebbi na da shekaru 31 da wata 9 da ƙirƙirowa, inda ya miƙa ragamar jagorancin jihar Kebbi ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu na jam'iyyar APC. Watanni 2 da kwanaki akan mulki Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da jihar Kebbi ta cika shekaru 32 daidai da fitowa daga tsohuwar jihar Sokoto. Ƙasa da kwanaki 70 akan kujerar gwamnan Kebbi, Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu ya soma buɗe sabon littafi tare da ba da aikin faɗaɗa manyan tituna cikin garin Birnin Kebbi, babban birnin jiha, da kuma kammala gina sakatariyar ta gudan gwaji akan naira biliyan 10. Fatar mu a nan, Allah ya baiwa Kwamrar Nasir Idris Kauran Gwandu sautu nauyin da Allah ya ɗora masa.
Malam Abubakar Yaldu, barka da fama. Sai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan jiha tamu ta Kebbi da kuma al'ummar cikinta, ya ba mu alherori, ya sauka mana da su, ya kuma sa mu zauna lafiya ga jihar mu ta Kebbi da kuma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Jama'a, mu huta lafiya. A madadin ni kaina da wayanda kuma suka taimaka min domin ganin cewa wannan shirin ya zo muku, nake cewa mu kwana lafiya.